Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke kiran masu ruwa da tsaki kuma mu tattauna maudu'ai waɗanda ke da tasiri kai tsaye ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, mu kuma ba baƙinmu dama domin su yi sharhi, su ilmantar da al'umma, su faɗakar da su akan maudu'in da ake tattaunawa akai. Kuma kamar yadda muka yi muku alƙawali, mun fara shirarwar mu na musamman na tattaunawa da masu ruwa da tsaki ga sha'anin harkar zaɓen shekara ta 2023 a jihar Zamfara. Kuma manufa wannan shine dukkanin wanda ke da haƙƙi ga wannan tsarin mu tatso muhimman bayanai daga gare shi, mu kuma watsa muku domin ku san halin da ake ciki. Yau cikin iyawar Allah mun karɓi bakuncin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Resident Electoral Commissioner a turance na jihar Zamfara, Professor Sa'idu Babura Ahmad MNI. Ya shigo wannan shirin kuma za mu yi zantawa kamar kullum kan abin da jibanci shirye-shiryen da hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Zamfara ke yi domin ganin cewa an samu nasarar aiwatar da zaɓuka na shekara ta 2023 waɗanda za mu soma da izinin Allah nan da sati ɗaya mai zuwa. Professor, muna maka barka da shigowa wannan shiri a tashar mu karo na farko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannun ku da zuwa.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. Allah taimake ka, al'ummar jihar Zamfara za su so su san a wani mataki kuka cimma wajen shirye-shiryen gudanar da zaɓukan shekara ta 2023 waɗanda in Allah yadda cikin ikonsa za mu soma Asabar mai zuwa.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin ciki da na samu dama in magana da wannan gidan talabijin mai albarka, saboda na san yana da masu kallonsa da masu bibiyarsa akai-akai. Wato mu a nan Zamfara mun fara aiki game da sha'anin zaɓen nan fiye ma da shekara. Kamar yadda aka sani, mun yi rijista ta sabbin masu wanda shekarun suka kai 18, an yi an gama. Wanda suka so su canza wurin mazaɓarsu, an yi an gama. Wanda suke so su gyara wato bayanin kansu ko sunansu ko shekarun haihuwarsa, da an yi an gama. An ma da ƙarshe ma an kafe sunayen duk wanda aka wa rijista, an ma nemi jama'a da su zo su duba in akwai kuskure su gaya mana, ko in suna ma da sun ga wanda suna ganin bai cancanta ba a ciki, objection kenan. Sun yi wannan da an tattara kuma aika Abuja, kuma da an aiki a kansu, wannan da an riga an yi an gama. Sannan kuma mun fara karɓar kayayyakin zaɓe wanda za a amfani da su, wanda kamar da aka sani kayayyakin zaɓe iri biyu ne. Akwai wanda suke masu muhimmanci, wato kamar sensitive kenan. Akwai kuma wanda suke suna da muhimmai ne to amma ba su kai kan waɗancan akan wancan ba. To nan sensitive su wannan suna da yawan gaske. Sun kai wajen, in kai ka bi list ɗin, sun kai wajen 146. Sun kara da kan generators, cubicles, ballot papers, mattresses, mats, so much, forms, stamps, biros, so many, so many items. We have started receiving, mun fara karɓa tun daɗewa. Ana kawo mana nan wurin mu, store ɗinmu muna karɓa, waɗansu da a kawo mana su da a kai tsaye daga Abuja. Muka ɗauka mu kawo su store mu ajiye. Muna kuma ana kawo su Sokoto, a babban store mu, zonal office store na Sokoto. Daga can ko su kawo mana nan ko kuma mu je mu karɓo daga can. To wannan yana ci gaba. A yanzu abin da ake ciki, an kawo mana kayan, mun kai abin da muka karɓa sai kai kamar 57 cikin 100 akan abin da ake buƙata. To yanzu wannan suna nan kuma suna can a wato store store ɗin da suke kowace ƙaramar hukuma. Wannan yana ci gaba. Ko yau ɗin nan ma iya samun waɗansu. To a game da su waɗancan muhimman kayan a zaɓe wanda suka haɗa da takardar ƙuri'a da takardar da ake rubuta result ɗin da sakamakon result da dai sauransu.
result,
Wannan su ma an fara kawo su, kamar kuma yadda aka sani an saba dama ana kawo su ne ya zuwa Babban bankin Najeriya da yake da reshe a nan Gusau. To sun fara kawo na waɗanda za a yi zaɓen shugaban ƙasa da na sanatoci da kuma na wakilan tarayya da suke Abuja, wato House of Representatives. Wannan yau da safen nan mun je Central Bank mun gansu. Yanzu haka ma su ma'aikatanmu suna can Central Bank ɗin suna duddubawa su tantance cewa adadinsu ya cika kuma ba a yi kuskure an aiko da waɗannan wani daga wani an kawo nan ba, da kuma quality ɗinsu ma. To wannan dogon aiki ne suna ta yi can, kuma mun san za su abin nan. Lokacin da muke can, shi babban jami'in san wato wannan Controller na CBN nan ɗin ya gama cewa an gaya masa cewa za a turo waɗansu kaya.
Controller na CBN.
A jirgin zai zo Sokoto, ko daga can za a kawo Sokoto, daga can zai biyo nan za a taho da su. Suna sa ran za a ƙara kawo kaya a yau ɗin nan. To su ma in suka kawo, namu a yanzu shine mu je mu gani, mu tabbatar cewa adadin da ake buƙata sun zo, mu ɗauki record ɗin, akwai ba su isa ba, Mu aika su, mu aika Abuja da sauransu.
Ku ɗauki record. Sai ku raising alarm.
To wannan muna cikin wannan, kuma za mu ci gaba. Za mu ɗauki wannan kayan ba sai bai rage kwana 2, ɗaya ko biyu ba kafin zaɓe. Za mu je da 'yan sanda, za mu je da wato Jami'an tsaro.
Jami'an tsaro dai. Haɗin gwiwa.
Da haɗin gwiwa jami'an tsaro. Za mu je da 'yan jaridu wanda suka yi rajista. Za mu je da party agents, wato wakilan Accredited wanda muka tantance.
Accredited, wanda kuka tantance.
Za mu je da su, za mu je da observers su ma waɗanda aka tantance.
Aka tantance haka.
Duk a gaban su za a yi, za su samu damar su ɗauki hotuna, su yi tambaya, suna gani ga yawan su, ga waye da abin da aka yi ɗin waɗannan. To duk za a je da su a wancan lokacin.
Na'am, in lokaci yayi.
Yawa, to kuma ina so in ƙara da cewa idan an kawo mana kayan wannan ba ma sakiya da su. Wato na farko tun daga inda za a kawo su, kuma daga ina ne, in ma daga Abuja ne, in ma daga ina ne, za a taho da jami'an tsaro suna bin motar. In suka zo nan, za a zo da jami'an tsaro nan, in muka za mu sa su mu sauke su da jami'an tsaro, mu kulle su, mu kula da su. Idan daga nan za mu tura su zuwa kowace ƙaramar hukuma ko daga 14 nan Za mu haɗa jami'an tsaron, za su bi mu da bindiga suna bin mu nan domin a tabbatar da lafiyar su ma'aikatan namu da kuma su kansu kaya ɗin.
Jami'an tsaro kuma.
To wani abin zai ci gaba, ko idan za a ɗauka ma daga can a ƙaramar hukuma ɗin zuwa Masaukin sansanin da za a ke sauke a yan wato ma'aikatan mu na wucin gadi za su aikin zaɓe.
Zuwa mazaɓu.
To nan ma za a je jami'an tsaro. Su ma'aikatan zaɓe ad hoc, wato na wucin gadi, in za a ɗauke su daga nan sansanin namu, wato RACs, za su je polling unit, wato za a je mazaɓa, su ma za a jami'an tsaro. Banda wannan wanda suke bin sau da ƙafa.
Na kayayyakin
To sannan kuma akwai, mun zauna da wannan satin ran Talata. Mun zauna da duk jami'an tsaro na nan wajen su 11 oso. Mun zauna da su, mun tambaye su me ake ciki game da su ba mu update game da jami'an tsaro A cikin abin nan.
Security update.
Mun zauna da su, sun ba mu, sun gaya mana, sun ba mu shawarwari masu amfani, mun ɗauka kuma na amfani da su. Mun samu wannan abu.
To ranka daɗe, bari mu shiga deep cikin interview nan. A babbar damuwar da wasu 'yan jihar Zamfara suke da ita shine matsalar tsaron nan. Ta yi sanadiyar tada wasu garuruwa da dama. Kuma garuruwan nan akwai mazaɓu, akwai runhuna na zaɓe. Kuma ya zuwa yanzu al'umma ba su san miye makomar al'ummar da ƙila sun zama displaced. Sun baro inda suke legitimate su je ƙuri'a. Kuma ƙila dukkaninsu ba mu da sansani inda za a iya reaching ɗinsu, suna watse. Ya INEC za ta iya reaching ɗinsu kuma a ba su dama a tabbatar ba ya disenfranchising nasu ba?
To wannan ba sabon abu ne ba a Najeriya, wannan abin da ke faruwa. Idan dai daga lokacin da aka yi zaɓen 2019 zuwa yanzu, abu ya ƙaru ya bazu a ko'ina da. Za ku yi tuna a wancan lokacin ma an yi wannan. To amma abin da ya faru a ko yake faruwa a can North East, wato Su Maiduguri.
Ɓarayin su Maiduguri nan.
To su suna da abin da ka faɗa, camp ɗin.
Suna da camp inda za a yi
Camp ne wanda yake dubunnan mutane a cikinsa. To mu a nan jihar nan, jihohin nan namu Na arewa maso yamma babu wannan camps ɗin kwata-kwata kamar yadda ka faɗa ɗin.
Na'am, na arewa maso yamma.
To amma mun duk da haka mun bincika kuma mun samu akwai an tashi ƙauyuka da yawa, sun bar ƙauyukansu sun shigo gari, garin ko headquarter ta ƙaramar hukuma, kamar RA kenan, registration area, ko kuma wani babban ƙauye na wanda ya kusa da su.
Yanzu kamar misali ƙididdigar da muke da wadda ba ta gwamnati ba, muna da aƙalla ba a rasa yanzu ƙauye 380 wanda yake Al'umma shi ba su ciki zaune kai tsaye directly. So yanzu ita hukumar zaɓe kuma babu camp, me mahita?
Abin da ake yi yanzu, jami'anmu da suke ƙananan hukuma, wato EOs da assistant EOs da ma'aikatanmu suke wannan aikin su ne, sun sani. Mun sa su ba sau ɗaya ba sau biyu. Muna tattara baya wata ɗaya ko wata 2 mu ce sake, domin abin yana cancanza.
Ana iya samun wasu su dawo
bamu waɗansu alƙalima. An samu waɗansu alƙalima sake bamu ɗin. Ko kwanan nan ma cikin wannan satin mun sake samun waɗansu alƙalima na waɗanda suke an koro suna wannan. Dan za ka samu a wannan satin a wuri ba kowa, na gaba su zo wannan.
wani sati
To amma dole daga nan zuwa nan da 'yan kwanaki dole mu rufe mu daina, dan muna ta yi ne, muna canza, muna ta updating din.
Dama tsari dama
muna ta wannan, haka muke ta yin wannan. To muna yi da su, muna da yawan su, muna da inda suke. An tsarin shine idan misalin an zo an samu wani ƙauye an tashe shi, za su gudu saboda tsoro, da mata da yara da waye su taho. Idan suka zo manyan garuruwa kamar karamar hukumar, misalin kamar in zo Ɗan Sadau,
ko kuma mu ce mutanen Magami su yo Gusau.
Ko mutanen Magami su yo Gusau, sai su zo nan Gusau, za su samu wani bawan Allah mai hali da zai ba su wani gini ko wani gida da yawa, sai su zauna a nan wurin. Ko kuma samu wani misalin ko wata firamare ma, ko wata firamare haka su zauna a ciki. Ko haka dai suke yi irin waɗannan.
Tunda ba formal camp
To muna amfani da wani framework ko kuma legal framework. Za mu tabbatar kan cewa waɗannan da suke wannan wurin ko ina ne, ko gidan wani ne, ko makaranta ce, ko ma meye Waɗannan daga ƙauye ɗaya suke, mu tabbatar da ƙauye ɗaya suke, ba daga ɗaya wannan zo daga wancan ƙauyen mana, ka san kowane ƙauye kusan akwai tasa.
wani sansani ma. Ƙwarai ko. Akwai nashi mazauni inda yake. Ƙwarai ko.
To maybe a zaɓe kamar na shugaban ƙasa ba damuwa sosai, amma zuwa gaba za a zo zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu.
gwamnoni da 'yan majalisun
To za a iya samun ya fito daga mazaɓar wani, ba za ka zo da fito daga mazaɓar wani mazaɓa daban ba ka zo wata mazaɓa ɗin.
Ba zai yiwu.
A misali na shugaban ƙasa mazaɓa ɗaya ce, wannan ba matsala. Duk inda ma kake da misalin shugaban ƙasa za ka zaɓa.
Haka.
To haka, to kuma ma irin kamar ta sanata ma shi ma ba matsala sosai, saboda local government da yawa ne ake haɗa su su tada mazaɓa guda ɗaya. Haka ake haɗa su ɗin wannan. To wannan su ma sai a haɗa su. To wannan su ne muke kira su IDP voting center. IDP voting center, a internally displaced persons voting center.
Center.
Muna da su, muna da adadin kowanne, kuma a wurin akwai code ɗin na wannan ƙauyen nasa wanda za a fara shi a sabon inda yake zo nan wannan. Muna da idea na mutane suke wannan wurin wanda za su zaɓi a wannan wurin. To wannan su ne tsarin da muke da su.
To amma zuwa yanzu kuna da ƙididdiga na runhuna nawa suke affected?
Muna da su.
To.
Muna da su. Zan iya baka su, zan ƙoƙarin baka su.
Okay, to
zan baku wannan. Muna da su a rubuce.
To shikenan, mu je ta.
Ranka ya daɗe, hukumar zaɓe ta buɗe sababbin runhuna. Wane mataki kuke za ku ɗauka domin ilmantar da masu jefa ƙuri'a dangane da inda waɗannan sababbin runhuna suke?
Ana ganin sensitization ɗin naku is not reach gaskiya. Har yanzu wani bai san da cewa kila an canza mashi runwa ba.
To, muna yi kawo ƙoƙarin ga head of voter education. Wato abin da muka shine tun muna sanar da wannan abu ne wanda yake muka taso a INEC taso a yi mata tun daɗewa. Tun lokacin Jega. Kan ce ana samun cunkoson da yawa a rumfunan zaɓe. Muka yi ta nema, to sha'anin abubuwa lokacin ka san yadda kafin ka samu gwamnati yadda ko kuma sha'anin siyasa ake sawa ko wanda yake so ya abin waɗannan abubuwa dai wanda yake za su yi tasowa. Amma alhamdulillah mun ci nasara a shekarar 2021. Majalisa ta yi dokar ta cewa za mu iya, ta ba mu izinin mu zo mu yi wannan. Muna dokar wannan za mu yi wannan. To wannan su ne. To sai muka duba a wancan lokacin, duba wanda suke masu wannan cunkoson da yawa. Aka raba su biyu ko ma ta kama uku. To da aka zo wannan registration ɗin, an yi ƙoƙari kowanne ana sanarwa da masu yin rajista da su ga fa sabbin wurin da za ka iya sun fi maka kusa, ka zaɓa da kanka inda kake so a kai, ko wannan da ka saba yi ɗin, ko kuma ga wata sabuwar ta kusa da gidanka a yi ka ɗin. To mun samu an sassa da yawa, amma duk da haka bayan an gama rajista ɗin muka kan cewa har yanzu akwai wanda suke da masu jefa ƙuri'a fiye da 1,000, 2,000, har ma 3,000 kuma fiye da haka a waɗansu wurare da yawa a Najeriya. To wannan yasa sai da muka ƙara aiki dai. Aka zo aka yi ƙoƙari aka rarraba dai, aka rarrage, muka ɗan sassa, domin kuma doka ta ba mu dama mu ɗauki wani mu kai shi wani wurin. Kuma muka haka ɗin, kuma har ila akwai aiki a kanmu ko tilas kanmu mu sanar da shi. Za mu zo kan magana sanarwa ɗin. To aka yi wannan aka rage. Daga ƙarshe abin da aka samu shine an sami Kaɗan da suka rage, muna da kaɗan yanzu, zan iya baku, ina son adadin sa nan wurin. Wanda suke suna da wanda suka kowane yawan mutane. Muna da misalin ko guda 32 ne.
A Zamfara.
Akwai, zan tabbatar yanzu a nan a Zamfara, wanda yawan adadin masu jefa ƙuri'a sun kai 1,250.
A rumfar.
To, a rumfar. To su waɗannan ɗin sun mana yawa gaskiya. Ba ma son a sami daɗewa. Sun kada ku ci rabin awa a wurin a wurin, haka ya kamata.
Haka ya
Saboda a nan maimakon amfani da BVAS guda biyu, ai guda ɗaya, in ɗaya ce kaga dogon layi ɗaya za a yi kenan haka.
Ƙwarai ko, kuma kowa ita zai jira.
Kuma ita zai jira ɗin. Wato wannan aka samu mushkila ba a fara kuma cunkoso ko rigima kan layi, zaɓe zai iya kai hadari, kuma wannan zai iya jawo rikici, za a iya jawo faɗa da sauransu irin wannan. To shi yasa muka yanke shawarar za mu kiranta kamar split PU, wato mazaɓa mai Aka raba, wacce aka raba ta.
wadda aka raba. Amma Location ɗaya.
Mazaɓa ɗaya ce. Eh, a location akan teburi ɗaya. Za a iya samun POS ɗin ma'aikata ma da ƙarin ma'aikata. POS ɗin mu da an ƙaƙƙara su da sauransu da sauransu.
Maimakon layi ɗaya ana yin biyu ko uku.
Ana layi biyu, yawwa. To abin da muke kenan domin rage wannan.
To yanzu so far runwa nawa muka ƙara sabuwa a jihar Zamfara?
Su ma zan baka adadin su.
To.
Zan baka adadin su da yawan abin, zan baka adadin su.
To shikenan.
Bari in ƙara maka kafin a wuce wannan gurin, akwai abin da zan kowace rumfa ta kai 250,000 wanda za a kai musu BVAS guda biyu.
1250 now.
To migrated PU su ne waɗanda aka ƙara ɗin kenan. Mun an ƙara. To wannan kenan masu yawa kenan, amma akwai muna da masu kaɗan kaɗan. Kamar yadda wataƙila kuka ji labari, a ƙasar gaba ɗaya akwai rumfuna 240 wanda ba ma jefa ƙuri'a ko ɗaya.
Ƙwarai ko.
Saboda haka ba za mu yi zaɓe a wurin ba.
To mu Zamfara nawa muke da su?
an kira shi Yana zuwa, zan zo kan wani, shi yasa na kawo wannan ɗin wannan. A nan Zamfara akwai rumfa ɗaya tak.
Ƙwara ɗaya tak.
Ƙwara ɗaya a Bungudu Local Government. Ga lamba ta nan, wanda ba za a yi zaɓe a kanta ba. Ita wannan rumfa ɗaya ce a cikin wannan 240 ɗin. To akwai masu kuma kaɗan, misalin akwai rumfuna masu ƙasa da 10. Masu zaɓe ƙasa da 10.
Voters 10.
Eh, ƙasa da haka akwai. Ko da ɗaya ne, doka ta ce dole sai mun zaɓe.
Na gane.
Ko da ɗaya ne, yawwa. To akwai misalin akwai guda bakwai a Birnin Magaji Local Government. Akwai guda shida a cikin Bukkuyum Local Government. Wannan su ne wanda suka kowanne ƙanƙanta a jihar Zamfara.
Na gane.
Yawwa.
To, kin gama tambayar ki ko? So yanzu ranka ɗaya mu je ga issue na dangantaka ku da jam'iyyu. A harkar zaɓe duk wannan abun kuna yin su ne domin jam'iyyu.
Haka yake.
To kuma in an ka zo tsari irin wannan, ko da yaushe ana so a creating understanding tsakanin ita hukumar zaɓe da jam'iyyu, tunda su suke sponsoring candidate su shiga harkar zaɓe. Ya zuwa yanzu, meye ƙarfin dangantaka hukumar zaɓe da jam'iyyun da muke da su a jihar Zamfara?
Mu a kamar yadda mu a nan Zamfara ba kuma a nan Zamfara ba, duk ƙasar gaba ɗaya muna da karɓar kowa. Duk mai son ya zo ya tambayi bayani na kan aikin da muke, za mu ba shi dama, za mu gan shi, za mu nuna masa, za mu masa bayani. Kuma ko jiya ɗin nan, wannan ka tambaya akan gaba da ko jiya ɗin nan, ɗaya daga cikin manyan jam'iyyunmu sun kawo mana ziyara da su sun su 10 a nan tsohon, sai mu ƙara kujeru da yawa. Gaba ɗaya suka zo suka ce akwai suna son, suna da neman ƙarin bayani akan abubuwa da yawa. Muka karɓe su da ni da abokan aiki na, da ni da administrative secretary, wato mai kula da ma'aikata, da shugabannin sashe-sashe, wato HODs, da sauransu.
HODs
Muka karɓe su a nan gaba ɗaya, muka ce musu mu ga abin da muke ciki gaba, kamar nake muku wannan bayani. Mece ce tambayar ku? Suka faɗi tambayoyinsu gaba ɗaya kuma su ansa. Kuma muna sa ran nan da kwana 3 ko 4, wataƙila ita ma ɗaya babbar jam'iyya, ita ma za ta kama ziyara kamar mukanci wannan, su zo da mutanen su, su zo da tambayoyinsu, mu ba su ansa.
To amma kamin yanzu, Allah ya taimake ka, mun sha ganin kwamishinoni waɗanda suka gabace ku a nan sun sha kiran taro na jam'iyyu a haɗu gaba ɗai, political parties, a nan hukumar zaɓe. Mun sha halarta kuma a tattauna matsaloli wanda zai ba da dama kowa ya fahimci me ake ciki. Ba mu sani ba, kila tsarin ya canza ya zuwa
A tsarin bai canza, amma kuma ba na son haka ɗan ake. Abin da ake shi kuma za mu yi shi ran Talata. Akwai abin da ke kira stakeholders meeting. Za mu yi shi.
Taro na masu ruwa da tsaki.
Na masu ruwa da tsaki. A sai za a gayyaci su 'yan siyasa, za a gayyaci sarakunan gargajiya, za a sanyi malamai, za a kai 'yan jarida, za a tambayi sanya sauran manyan mutane ma na garin wannan.
Da mu 'yan jarida.
Wannan mun shirya shi, insha Allah za a yi shi ran Talata mai zuwa a nan. Kuma wannan bayanin da ma wanda ban wasu 'yan gaba ɗaya, duk bayanin da suke so wannan zan yi nawa, in karanta musu nawa gaba ɗayan su, Za mu za su dama su ma su yi tambaya. A su yi tambaya abin da bai shi kafin su samu, domin su ma kuma ba ma haka din ba. Mun ba da umarni ga jami'an mu da suke ƙananan hukumi su ma su yi irin wannan na stakeholders meeting.
Okay, to alhamdulillah.
A kan wannan yana dangantaka ma kai tsaye da abin da ka tambaya ɗazu. An yi sabbunan rumfa, a lalle ne a wayar ba da jama'a kai dan san da wannan sanar. To mu mun yi a nan jiha. Banda wannan da muka yi na stakeholder na wanda zamu yi din wannan, mun yi wannan sau da yawa a gidan rediyo.
Ƙwarai na sha jin hira.
A gidan rediyo An sha yin su, ana yin su ko ana ci gaba da su. Muna da mota mai bi suna zuwa har kasuwa da wuraren, ana ta sa jingles, ana ta waye, ana ta wannan wayar da kan jama'a. Duk dai muna, amma ba za mu gaji ba. Daga nan har zuwa lokacin wannan zaɓen, amma wancan zaɓen za mu ci gaba da wayar da kan jama'a kan waɗannan abubuwan nan da su gane ba. Wannan abin da ka faɗa nan yana da muhimmanci, wannan IDP. Wannan is very important, yana da muhimmanci. Za mu ci gaba da bayani a kansa. Wannan sabbin rumfuna za mu ci gaba da bayani a kansa.
To so fa akwai wani korafi da kuka karɓa daga any jam'iyya dangane da tsare-tsaren ku? Dangane korafi.
Na ji.
Ba neman bayani ba.
Na ji korafin. Su ma sun
Ka san daga ƙarshe ku za ku zama dumping ground.
A'a, na sani.
Duk wanda an kama ba daidai ba zai rugo ya ce.
Na sani, na sani. Mun ji korafi daga ko jami'ar ta zo jiya, yau jiya ma da yamma ta zo nan din, ta mana korafi, ta ce tana da wannan korafin. Korafin ɗaya ne a cewa mutane da yawa, ana ganin suna cewa mutane da yawa ko ba suna wani lokacin da kalmar yawancin mutane, amma gaskiya duka ba haka bane ba. Sun zo karɓar kati, an zo an ce su zo su yi rijistar kati, sun zo sun yi rijistar kati, amma kuma su hannu ba su samu katin su ba. Wato katuka za a sa su kashi biyu ko kashi uku. Akwai wanda su katuka wanda ke tun daɗewa suke hannunmu tun na 2019 or even earlier ko 2011, suna nan dama can, kuma dama can ɗin mutum zai zuwa karɓe su.
Na gane.
Kuma a yanzu ma za ka zuwa karɓe su ɗin wannan, yanzu ba a karɓa, yanzu an rufe ba da kati yanzu. An gama zaɓen nan ma, an gama ɗin, ka iya zuwa karɓi katin in dai ka san a baya kai ko wannan ma wanda ka yi wani ba a rufe karɓar kati. Mutane suke zuwa kawai, amma ba a daina karɓar katin zaɓe. Ko da yaushe za ka iya zuwa ka.
Eh, amma kamar na ji one of the officer naku a national television yana magana cewa a ɗan gap ɗin da aka bada na rashin bada, because yanzu duk waɗanda suka karɓa dole sunayensu sun tafi ga database kamin ranar zaɓe.
Haka ne.
So wanda bai riga karɓa ba, sunan shi bai je ga, ko ya karɓi katin, Ba zai iya amfani da shi ba.
ba zai amfani da shi. Gaskiya ne wannan.
So maybe rashin mutane ba su san da wannan ba, suna tunanin duk sanda sun ka zo a basu, in ba a basu ba za su yi ƙorafi.
A yanzu an rufe, ba a bayarwa yanzu. Yawwa, amma idan an gama zaɓe, to fa za a ci gaba da bayarwa ɗin. In an gama zaɓe ɗin.
Na gane.
To su waɗannan ba ma samun ƙorafi na wannan wanda suke dama can suna nan. Wani ƙorafin su zo ba su samu ɗin ba.
Na gane.
Wannan babu ƙorafi. Akwai guda biyu kuma wanda su sun ba su taɓa yi ba sai yanzu suke yi. To su ma ana samun ƙorafi a wurin su. Amma mu abin da ya sa mun san dalilin, babban dalilin, kuma akwai waɗansu dalilan kan cewa waɗansu suna yin rijista fiye da sau ɗaya. Duk wanda ya da fiye sau ɗaya, ƙwarai kuwa, wanda ya fiye da sau ɗaya, to ba zai samu katinsa ba, ba za a ba shi katinsa ba. Duk wanda ya fiye da sau ɗaya, it is invalid. Dan ko yanzu ma ɗazu akwai da na ko lokacin da muka yi a ƙarshen ƙarshe da aka gama, wanda muka tara mun rijista mutum 211,970. Wannan su ne valid, wato ingantattun.
Dubu nawa?
Wanda muka yi 211,970 valid
Valid registration da kuka yi.
Registration da muka yi waɗannan. Sannan an samu 26,000 da 679 wanda suke da invalid.
Invalid.
Wannan su da su 11% ne, su wannan abu ne 11% ne. To wannan ya vary from state to state. Wannan is standard, akwai standard procedure, in aka yi registration sai an yi validating ɗinsa. Domin muna da capacity na scientific means of validating. Duk wanda ya more than once za a iya, za mu gane kuma za mu fi da shi ɗin wannan. To
To amma daga baya ya zai reconcile, misali after election, mai irin wannan case ɗin?
A'a, Yanzu waɗannan sai in ka zo ɗin ka rasa ɗin wannan baka samu ɗin ba, za a sake wani ayi registration kafin zaɓe na gaba.
Okay, to It's a continuous process.
Ayi zaɓe is continuous. Continuous voter registration. So bayan wannan za a sake wani, sai ka register. Shikenan, abin da za a yi ɗin kenan.
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Wace irin dangantaka kuke da ita da sauran masu ruwa da tsaki ga harkar zaɓe?
Stakeholders, jami'an tsaro, malaman addini.
Stakeholders, A duk muna su waɗannan manyan ma ma'aikatan su ma ziyara ma za su kai musu ziyara, za su iya kuma tambaya, za su zo su mu musu wani bayani, kuma suna zuwa wani lokaci lokaci. Ko lokacin ake registration, misali akwai wanda Wannan ɗaya cikin addinan da muke cike da su sun zo nan sun kawo mana ƙorafi da magana a taimaka masu yi zaɓe da sauransu. Mun karɓe su kuma ba su dama sun zo sun yi wanda sauransu. Muna da mu ai gaskiyar magana aikin ba zai ba sai da taimakon mutanen gari. Don ko information, misali ana ta allegation na misalin vote buy, ku gaya mana wanda yake vote buy sai mu tura 'yan sanda shi. So kullum muna neman haɗin kan su mutanen gari.
To, muna ma da tambaya a wannan: waɗanne mechanism kuka put in place na ƙoƙarin hana vote buying a polling unit, especially muka dibi experience da muka samu by election ɗinmu na Bakura? An kai level ɗin da mutane da yawa sun yarda cewa da INEC da jami'an tsaro a lokacin ba su da enough manpower da za su iya hana abin da ake yi, because demand ɗin na services ɗinsu a wurare is too high. By election kenan, to ballantana yanzu zaɓe a mazaɓa 147. Kuma is normal, is natural, 'yan siyasar nan ka sani at a point akwai abin da ba so sometimes zaka ga INEC za ta ce muna da power na yin kaza, ba a zo aka kawo mana korafi ba. At another point kuma INEC din ma tana kallo akwai level din da ba ta iya wani abu saboda rashin manpower.
To ba to rashin manpower, amma wato babbar magana shine mu wato ba masu tabbatar da doka bane ba. A aikin mu shirya zaɓe. Saboda haka akwai dangantaka ƙarfa tsakaninmu da jami'an tsaro. Abin da za mu yi shine duk wanda ya ba mu wani rahoto, ko mu kira 'yan sanda, inda 'yan sanda mu nuna masa, misalin a polling unit, PO shi ne shugaban wurin.
Ƙwarai ko.
Zai iya cewa wani a fidda shi misali, ya ga 'yan sanda, kuma dole su bi wannan umarni an gaya musu, yana cikin order ɗin su, ko ga wani ce yana kusan yadda za ku yi da shi, za su yi aiki. So iyaka abin da za mu iya kenan. Ba za mu iya arresting kowa ba, ba za mu iya kama wani ba, ba za mu iya kai shi kotu ba. In za mu kai sai dai da lauya mai zuwa kai su, amma ba a wannan lokacin zaɓen ba. To akwai mu abin da muke so mu shirya zaɓe. Mun akwai haɗin kai, su kansu jami'an tsaro sun gaya mana, kuma haka ne a doka ana ba su a wurin abin da kanca dole su kafa ma jami'an su wanda ke aikin su ma kula da zaɓe. To a nan haka muke, saboda haka muna aikin da mu da 'yan sanda mu gaya musu kuma su kuma muna samun haɗin kai tsakaninsu da su. Insha Allah duk a wanda magani ko aka ba mu wani rahoto, za mu haɗa su da 'yan sanda, kuma insha Allah za su kama shi.
To Allah taimake ka, how secured is Zamfara? Ka san duk wanga tsarin da ake yi, fundamental nashi shine idan ana iya samun enabling ground na yin na aiwatar da wayan ga tsare-tsare naku. Har yanzu duk da yake an samu sauƙi sosai na matsalar hare-hare da matsalolin tsaro a jihar Zamfara, but ba mu taking chance. A wani gamsuwa kake da ita na ingancin tsaro kuma za a iya aiwatar da zaɓe ba ta, musamman yanzu in ka dibi yanzu mutumin da ya fito Tsafe, dajin mun hayan nan cike yake da 'yan ta'addan nan. Misali, wani garanti yake da shi cewa zai iya yin zaɓe? In ka tafi dajin Bukkuyum, gaba ɗaya ƙasar Zauma har abin da ya kawo ka zuwa Gadar Zaima akwai problem. Dajin Gumi ko last week an kai musu hare-hare. So ya kuke kallon wannan abun da kuma wanga tsari da kuke da shi?
Kamar da ka faɗa da muna bin abin da ake faɗa a kafofin yaɗa labarai da dai sauransu, kuma muna samun labari a da sauransu. Wannan da faɗa gaskiya ne, amma mu abin da muke a hukumance, muna neman shawara da mu da jami'an tsaro. Ko tare da muka yi ran Talata a nan ofishinmu, abin da muka tambaye su ba mu suka ba mu analysis local government by local government, akwai masu wato in terms of percentage as low as 10%.
Na crime din.
Na Crime 10%.
tendency.
Sun ce dama is impossible 100% Anywhere ma.
Bai yiwuwa. Ƙwarai ku.
To amma akwai it must be also, kuma dole mu faɗa, akwai wanda suke ma sun kai 68 cikin 68% A cikin haka akwai waɗaya mai 50, akwai da sauransu.
68%. Subhanallah.
To duk wannan su sun yi analysis ɗinsu. A wannan 'yan sanda ne suka fidda wannan. Mu sauran jami'an tsaron da suke wurin kamar DSS da su 'yan road safety da civil defense, I'm sorry, civil defense da dai sauransu, da immigration da custom, duk wannan jami'an tsaron duka sun ba wanda ya ce a ba haka bane ba.
Just security architecture.
Da sun yarda da waɗannan abubuwan da aka fita su. So abin da nake faɗa shine su 'yan sanda, tunda a sha'anin harkar tsaro na zaɓe 'yan sanda su ne a gaba.
Su suka take lead.
Eh, su ne a gaba. To su suna da wannan abun, an ba su umarni daga can sama lalle lalle su tabbatar an yi zaɓe, kuma an abin nan an yi zaɓe, an abin nan din. Sun cika wannan umarnin duka su waɗannan, kowanne an gaya musu daga can sama. Sun tabbatar mana cewa insha Allah abun yana rago kamar yadda ka faɗa, kuma insha Allah cewa za a yi wannan zaɓen a gama lafiya.
Kuma daga ƙarshe, ina aka kwana dangane da ɗaukar Ma'aikata Na zaɓe.
Ad hoc staff.
To alhamdulillah, an kamar da ku sani, an nemi su nema ta waya, ta online, Ta yanar gizo daga September zuwa Disamba, kuma da yawa sun nema, kuma da waɗanda suka nema ɗin mun tantance su, processing mun tantance su.
Ta yanar gizo.
Mun yanzu muna da tattattun wanda suke kamar mun da kamar kira shortlist. Mun zaɓi wanda suke na a yanzu muna da draft. Za mu fara training na wannan su POs ɗin daga ran Juma'a, gobe za a fara na POs ɗin da a Juma'a, Asabar da Lahadi. To suna ne kwanda za mu yi wannan zaɓen na su wannan su abun za su wannan masu zaɓe.
Yes. Za mu so mu san sakamakon mock accreditation da kuka yi. So far, waɗanne experience kuka samu?
A mock accreditation, alhamdulillah, mun yi kamar yadda ka sani, mun yi a local government 12 daga cikin 14 a abin nan. Kuma an wannan ya jawo a babban dalilin shine a tabbatar cewa ita wannan BVAS tana aiki ko ba ta aiki. To wannan gaskiya mun ci nasara sosai, domin tana ɗaukan daga sakan 60, ba ta wuce sakan 30.
Za ta yi
Za ta accrediting. In wato ya zane hannunka bai fito ba, da an ɗauki hotonka bai wuce sakan 10 ba, za ta fito. Ana samun waɗansu ya ɗan wuce haka, amma on the average baya wuce wato kamar 23 ne, sakan 23 kowane mai zaɓe ɗin. To ana samun waɗansu misali wanda suke ko wanda suke an ɗauki katin tun 2011 ce. To ita wannan shine ake sai an ɗan ɓata lokaci in aka ɗauka hoton ma hannun ba lallai kama ba. Aka ɗauki hoton ma sai an, to wani lokacin da yake tana kamar yadda zaka iya bai bawa, zaka iya ware hoton kaga ya fito. To wani lokaci sai an ware hoton sannan za a gane wannan fuskar ta daidai da wannan. To sannan za a tantance.
To a hukumance assessment ɗinku da ita da
Wala we happy, wani mun ji daɗin yadda mun sami Ta fi da sau da yawa.
Ta fi card reader.
Alhamdulillah, mun sami of course a waɗansu guda biyu a lokacin ba su aiki, mun gyara su BVAS ɗin.
Na'am. To tambaya ta kusa ga ta ƙarshe shine a shugaban hukumar ku na zaɓe, shi Professor Muhammadu Yakubu, ya raising concern in one of the occasion da suka yi da NBA National President Yakubu Mai Kyau cewa wayan ga pre-election cases da aka yi ta samu emanating from party primaries na jam'iyyu, ana dragging INEC unnecessary. More or less kowa ya sani issue ne na party, ba INEC ke yin primary election ba, but everybody wanda yake ganin bai gamsu ba ga wani abu zai dragging INEC into wannan issue na shari'un da ake har yake magana akwai shari'a sama ga 1,200 wadda aka yi dragging INEC ciki. He was complaining of resources, har ya nemi a baku pro bono service. Now a jihar Zamfara za mu so mu san shari'u nawa na pre-election aka saka INEC a ciki, kuma so far nawa aka yi disposing, nawa suke ongoing?
To a yanzu wanda muke ga muna da guda biyar ne gaba ɗaya. Kuma daga cikin wannan guda biyar ɗin ma guda uku an kore su a yau.
A yau.
To gaskiya ne, kuma a wannan muke da su ne har yanzu. Wannan gaskiya an yi waɗansu an gama da su. Lokacin da aka yi primary, su ma akwai wanda suka taso, su ma an riga an yi su an gama da su. Amma da mu a yanzu wanda muke da su guda biyar ne a wurin, a cikin wanda muke da su, daga cikin su a yau an kori guda uku.
So a ra'ayinku me yasa wai how, at what point issue na pre-election din yake affecting arrangement naku na INEC?
A'a.
Kuma how does that speak to cewa jam'iyyu mafi akasari ba sa complying with electoral guidelines da kuma dokar zaɓe?
Wannan mu a gunmu ba daidai ba ne ba akan mutane su karɓi kaddara, in ka ci ka ci, baka ci baka ci. To amma gaskiya ne a ba kowa haƙƙinsa. Idan misalin a cikin yadda ake yi din an kare ka'ida, to ba laifi mutum ya je kotu. Amma kan samu da yawa wanda suke zuwa kotun ba wai dan ka'ida ba, inda ko an sake din ba sake din za su yi ba. Amma dai waɗansu ne wanda yake sun fi ƙarfin mu sukan je kotu din wannan. Amma ga matsayin da inda duk wato democracy yake ko kuma wannan mulki irin na zaɓe ba irin na soja ba, ba za ka hana mutum 'yancinsa ba na kai ya je kotu ɗin wannan. Amma za mu so ƙwarai da gaske a ce mutane sun, mu muna ƙoƙarin iyaka ƙoƙarin mu mu bi ka'ida, kuma da yawa muna cin nasara. To amma duk da haka waɗansu abubuwan sukan taso waɗanda suke gaskiya muna ganin ana ɓata lokacin mu, ana ɓata lokacin ƙasa, ɓata lokacin kowa ma
Da kuma resources
babu yadda za ka yi da wannan, ya sun fi ƙarfin mu.
To daga ƙarshe, a ra'ayinka akwai Wace hanya za a bi a yi setting up na Electoral Offences Tribunal domin ƙoƙarin magance matsaloli irin waɗannan waɗanda na yin karan tsaye ne ga dokokin zaɓe, domin kuma sauƙaƙa muku yanzu zaɓen nan da za ku yi, Allah ɗaya san tribunal cases da za a kai INEC?
Wannan babbar magana ce, tafi ƙarfi na.
To.
Tafi ƙarfi na magana ɗin.
A stakeholder haka.
A tafi ƙarfi na. Muna kullum muna kafin ma lokacin muna yawan taro da hukuma gaba ɗaya, mu zauna ba da ra'ayinmu. Zan ma da ra'ayina a wancan lokacin.
Amma ba a nan ba.
Amma ba a nan ba.
To shi kenan.
Su a can su ne za su duba daga sukan tambaye mu, ba su ra'ayinmu, sukan yanke shawara, mu kuma abin da suka ce mana.
To, mai girma kwamishina, muna godiya da ka bamu lokacin ka muka yi wannan tattaunawa.
Ku yi haƙuri, kuna ciki na yi babban bako.
Babu damuwa.
Shugabana ya zo.
No problem.
Professor Sani Kalla, wanda yake shine mai duba mu a nan nan kusa.
Na'am.
So ka
Godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin domin ilmantar da al'ummar jihar Zamfara akan halin da hukumar zaɓe take ciki. Ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.